To, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar fafatawa da 'yan ta'adda ɓarayin daji, wanda kuma an samu nasara a lokacin da muka sami labari na katta kwana cewa ɓarayi da yawansu a kan babura ɗauke da mugayen bindigogi har da bindigar AK-47 sun farwa wasu ƙauyuka wanda yake ƙarƙashin ƙauyen Kuru da Ɗangani da ke ƙaramar hukumar Musawa da Matazu. Kuma Allah ya ba mu nasara, area commander na Dutsin-Ma ya jagoranci 'yan sanda suka tafi wannan wuri, suka fafata da ɓarayin nan, inda a farko wanda muka fara samu jiya kenan, 10 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 1 na dare, mun kashe 'yan ta'addan nan har guda biyar daga cikinsu, kuma mun karɓo bindiga ta AK-47, sabuwa ce gadagau wannan bindigar, da harshashi guda bakwai. Sannan ana ƙoƙarin haka suka tarwatse, kuma mun sami shanu waɗanda suka je gidan wasu bayin Allah guda biyu cikin waɗannan garuruwa da na faɗa. An sami saniya guda 81 wacce suka koro, sauran sun gudu sun bari, mun kashe biyar daga ciki. An sami tumaki guda 64 da kuma jaki guda ɗaya a hannun waɗannan ɓarayi waɗanda aka karɓa na mutane da suka sata, wanda kuma tuntuni an miƙa wa su masu wannan dukiya. Lokacin da area commander yake ƙoƙari ya koma, sai ya ƙara samun wata waya cewa to ga fa wata mota fara ga ta a nan kuna ganin ta, Golf 3, wacce yake an sato wani mutum a ciki, Alhaji Sule, ɗan shekara 62, wanda yake zaune a wani ƙauye da ake ce masa Ɗan Kwari a ƙaramar hukumar Matazu. Allah ya ba mu nasara, suka fito, muka yi musayar wuta daga ciki. Shi ma a nan mun harbi wasu daga ciki domin mun ga jini a inda aka yi wannan harbe-harben. Sannan kuma Allah ya sa muka ceci shi wannan bawan Allah da ransa, kuma ba tare da Allah ya sa ya ji ko rauni ba. A wannan mota ga ta a nan da wannan bindiga wanda yake muka samu wannan nasara. Muna kan bincike shi ma akan wannan kes domin mu gano waɗanda suka yi waɗannan aiki na wannan ta'addanci. Har ila yau rundunar ta yi nasara lokacin da ta kama wasu gungun 'yan ta'adda ɓarayin daji, shi kuma wannan ranar 3 ga wata ne na Fabrairu na wannan shekara, da misalin ƙarfe 2 na dare. Allah ya ba mu nasara, mun kama wani Abdulrazak Salisu, ɗan shekara 32, ɗan unguwar Samanja, da wani Yahaya Lawal, ɗan shekara 35, wanda ake ce masa Kiskis, a ɗan ƙauyen Kamfanin Daudawa, duka a ƙaramar hukumar Faskari. Kuma sun shahara, sun ƙware wurin harkar ta'addanci da sata da garkuwa da mutane. Kai in taƙaice muku dai, a lokacin da muke gudanar da bincike, mun gane cewa su suka kai hari ranar 5 ga watan 8 na waccan shekara ta 2021 a gidan wani bawan Allah da ake ce masa Alhaji Bala Usaini, ɗan shekara 50, da ke zaune a ƙaramar hukumar Faskari. Sun sace 'ya'yansa guda uku, dukansu maza, kuma suka nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 1 da dubu 900, wanda aka biya kamun suka saki waɗannan yara su uku. Ga su a nan, ba musu suke ba, su suka aikata wannan aiki, kuma sun faɗa sun ce lokacin da suke wannan aiki akwai wani da ake cewa Musa Mai AK, da shi da wani Idi Gide, da Badaru Murnai, da Badaru Ibrahim, da Habu Haro, da Ali Ɗan Borno, da Ibrahim wanda suke ce masa Baba Iro. Su waɗannan shida, ga su su biyu, nawa kenan? Takwas. Su suka aikata wannan aikin ta'addanci.
Kuma da bakinsu sun ce su a dabar kasurgumin ɓarawon nan wanda ya addabe mu, wanda ake ce masa Ɗan Ƙarami Gwaska, a dabarsa suke. Wanda muna da yaƙinin cewa Ɗan Ƙarami shi ya kawo mana hari a ƙaramar hukumar Jibiya, har aka kashe mana DPO na wannan wuri. Kuma kamar yadda kuke gani, sun canza salo ko kuma sun ƙara a salon da suke yi. Da a babura aka san suna zuwa, yanzu suna zuwa da motoci. Kamar yadda muka karɓi wannan mota Golf, kuma za mu yi gudanar da bincike mu gani ta waye, tunda akwai namba a jikinta, domin mu gane su waye suka yi wannan aiki. Kuna ina? Ku zo. Ya sunanka?
Abdulrazak Salisu.
Abdulrazak, ka buɗe baki.
Abdulrazak Salisu.
Shekara ka nawa?
32.
Sana'ar me kake yi?
Sana'a, ina sana'ar shanu.
Shanu. To, me ya faru?
Abin da ya faru, to muna da makwabta nan Fulani. Muna abin nan da mu da iyayensu da namu duk yan uwan juna ne, kusa da kusa haka suke. Muna da gonaki, muna zuwa, muna abin nan, iyakanmu guda da su. To a lokacin da muna zuwa muna tarayya da su, sun san mu, mun san su haka, muna abin nan ɗinsu. Sai ya zamanto wannan abubuwa da suka taso, sai ya zamanto su yaran nasu gaba ɗaya sun tashi sun bar nan sun koma daji. Sai iyayensu mazan su suke nan da matan. To shine muke ta wannan dai tarayya da su, suna abin nan, suna Suna zuwa dajin, suna dawowa nan wajen iyayensu.
Suna me? Ta nan kuka saba da su?
Eh, saboda duk kusa da kusa muke da
To, maganar satar yara da aka yi na gidan Alhaji Bala Usaini.
su. Eh, satar yara da aka yi.
'Ya'yan shi guda uku da aka ɗauke.
To, ranka ya daɗe.
Shi za ka yi mana.
To, tsakani ga Allah, a nan abin nan ɗin, ko da suka shigo garin nan, wayannan abin nan Filani, bayanin da na sani, domin Allah sun zo sun ɗauki da Abdul Fatahu da Muhammadu.
Da ku aka yi ko ba da ku aka yi ba?
Da Isa. Tsakani ga Allah, da mu aka yi.
Ku aka yi. Ya aka yi aka shiga? Ka yi mana bayani.
To.
Ka ƙaro gaba.
Ranka ya daɗe.
Kai Bahaushe ne?
Ni Bahaushe.
To.
Tsakani ga Allah, ko da suka shigo garin nan, domin Allah.
Dama tare kuke da su tun kafin su tashi su koma cikin daji?
Eh, muna tare da su kusa da kusa ba.
Kuma har suka koma daji, ku kuke ba su labari. Duk wanda za a ɗauka tare da ku ake yi. Ka ansa mana.
To.
Ka yi bayani mana.
Ba duk wanda za a abin nan ba.
To, wanne ne aka yi da kai?
Tsakani ga Allah, ko wannan din, tsakani ga Allah, ana zargina ne domin Allah a wannan abin nan.
A'a, ka ce da kai aka yi, ka ce kuma ana zargin ka.
A'a, na ce wa'annan dai wa'anda na san an
Wannan yanzu na gidan Alhaji Bala, kai mana bayani.
Eh, na gidan Alhaji Bala. Domin Allah, ko da suka zo a lokacin nan, domin Allah, da suka zo za su ɗauke su, ni dai ina gidana, nan kai da tsakani na ga Allah.
Da kai aka yi ko ba da kai aka yi ba?
Domin Allah, ba da mu aka yi ba.
Kuma ka faɗa ka ce da waɗanda da waɗannan da waɗannan aka yi.
A'a, na ce su suna nan a abin nan, tare muke abin nan.
Da suwa da suwaye suka je suka yi? Ai ka gaya wa 'yan sanda.
Eh.
Nawa aka baka?
Eh, na sau abinci, an bani kuɗi na je.
Nawa aka baka a ciki?
Naira 3,000. Na je na so abinci.
Waɗannan mutanen da ka lissafa, wane ne ya faɗe su?
Muhammadu, na ce da Muhammadu da abin nan, su ne ai 'ya'yan injiniya ɗin, da Muhammadu da Abdul Fatahu.
Su yaran da suka yi wannan aikin, ka gaya wa 'yan sanda cewa da ku aka yi, da kuma wane da wane da wane. Faɗa mana da suwaye da suwaye aka yi.
Waɗanda suka koma can dajin.
Waɗanda suka saci yaran.
Suka koma can dajin.
Waɗanda kuka saci yaran tare da su.
Na ce waɗanda suka koma can dajin aiko. Da Musa da wannan Ibrahim da Hiro da Badaru.
To, kuɗin me aka baka?
Kuɗin in je in sayo abinci.
Wa za ka so abinci?
Su.
Kai ɗan aikensu ne?
Eh.
Su barayin?
To ai ranka ya A domin Allah ban san suna yin wannan abun ba.
Ka san su barayi ne?
Zama da muke yi kusa da gari haka da su.
Amma ka san sun bar gida sun je daji?
Eh, sun koma daji ba.
Kuma ba ka san abin da suka je yi a
Satar yara da aka yi waɗannan guda uku da sa hannunka, kuma an baka wani kaso a ciki, kuma kai ka faɗa wa 'yan sanda waɗanda suke aikin.
Eh, to ai ga su na lissafa, ranka ya daɗe, wa'annan.
To mun ji, kai zo.
A kafin shi, ka ce kai Bahaushe ne, shin Bahaushe ko mai jin Hausa?
Eh, Bahaushe ne.
Malam, zo. Ya sunanka?
Yahaya Lawal.
Na'am?
Yahaya Lawal.
Ka buɗe baki.
Yahaya Lawal.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 30.
30. A ina kake da zama?
Kamfanin Dauda.
Gashi ana zargin ka da satar yara 'ya'yan gidan Alhaji Bala Usaini. Wane bayani za ka yi wa mutane?
Allah dai wannan dai ana zargina ne, amma domin Allah ni ban yi ba.
Me ya alaƙa ka da su waɗannan yaran da kuka lissafa?
Su suna muna zaune da su ne karkara tamu, mu dai manoma ne, kuma muna zuwa gonakin nan.
Mm.
Su kuma suna daji, suna zuwa ne su ma saboda suna karkara lokacin kafin wannan abu dai ya faru gaba ɗaya.
Mm. Mm. To waɗannan yara nashi da aka ɗauka, su waye da su waye suka ɗauka?
Wannan dai domin
Har aka biya 1,100,900, kuma nawa aka baka a ciki?
Allah ni dai wannan yara dai ba da ni aka yi ba, amma ai na san da wannan abun da aka je aka yi a lokacin.
Ka san da abin da aka yi a wurin.
A lokacin da aka je aka yi wannan abun ina gari na sani.
Ka sani.
Ni noma ne nake. Muna karkara, su ma suna nan.
Ka san an ɗebe su.
Da suna nan, eh.
Ka san an ɗebe su. Su waye suka ɗebe su?
Lokacin bandit ne na daji.
Su waye? Ba kun gaya wa 'yan sanda ko da waye da waye ba? Har an ba ku wani kaso a ciki.
Mun da su wannan ne da su ɗan ƙarami su wannan da aka yi magana.
To shikenan, mun gode, ku je ku zauna.